Miƙawa da kuma karɓar mulkin jihar Kano kenan ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Umar Ganduje a yau sun gama miƙa kwamitin su kuma da kundin da aka tattara duka bayanan da za a miƙa mulki ga jam'iyyar NNPP. Wannan dai wani zama ne na musamman da aka yi a yammacin yau, wato ranar wato 24 ga watan Mai, wanda kuma saura kwana 5 kenan ya kasance a miƙa mulkin gaba ɗaya ɗungurungum. Kwamitin dai wanda kwanakin baya aka samu hatsaniya tsakanin jam'iyyar NNPP da kuma APC, za a iya cewa a yanzu kwamitin ya gyaru tas, kuma tuni an miƙa shi a gaban su Baffa Bichi, wanda ya kasance shine jagora kuma wanda zai karɓi wannan wato kundi na miƙa mulkin. Daga bisanin bayan miƙa kulmin kaɗan ne nan kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya hallara wajen a filin taro na Sani Abacha da ke Kano da aka gudanar da wannan taro, inda kwamishinan ya hallara tare da 'yan sanda da kuma sojojinsa domin dai ƙara tabbatar da wannan yarjejeniya. An da yi hakan ne domin bayar da mulkin cikin salama da kuma tabbatar da cewa an yi komai cikin ruwan sanyi ba tare da hatsaniya ba. Kwamishinan 'yan sandan da ya hallara wajen, inda kuma ake ganin Abdullahi Umar Ganduje ya tabbatar da ba da wannan kwamiti. Naɗa kwamitin da aka yi mai mutane 28, ciki kuwa hada wato wasu da suka shafi jam'iyyar ta NNPP da kuma ɓangaren jam'iyyar APC kamar da yadda doka ta tanada. Baya ga wannan kuma yarjejeniya da aka samu, wato kwamishinan 'yan sanda tare da sojoji an zo an yi fareti da kuma wato bikin karramawa da kuma tabbatar da cewa za a bayar da tsaro, da kuma yadda aka yaba wa kwamitin yadda suka yi abin komai cikin ruwan sanyi tare da girmama juna. Ana dai ganin za a tabbatar da an yi komai cikin salama ba tare da kawo wata hatsaniya ba, kamar da yadda kuke gani Baffa Bicin ne nan tare da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, tare da yadda yake musu bayani da kuma yadda ya ji daɗin yadda suka gudanar da wato karɓar wancan kundin mulki na yarjejeniya yadda za a miƙa mulki ga gwamnati mai ci, tare da kuma kwamishinan yaɗa labarai na Abba Kabir Yusuf ɗan Tijjani, wato Bature Dawakin Tofa, wanda za a iya cewa shine sakataren yaɗa labarai na Abba Kabir Yusuf a ɓangaren midiya kenan. Zuwa yanzu dai saura kwana 5 kenan cif cif ya rage a gudanar da bikin rantsuwa, wanda shi ma gagarumin biki ne wanda za a tabbatar an yi shi a jihar Kano. Tuni kuma mutane da dama suka fara wato share wurare da kuma ɗinke-ɗinke na taya Abba Kabir Yusuf murnar lashe wannan zaɓe, da kuma yadda za a yi bikin rantsarwa da kuma miƙa wannan sandan girma ta mulkin jihar Kano ga Abba Kabir Yusuf ɗin. Ku biyo mu a cikin bidiyon nan gaba za mu bibiya.